A garin neman mutum ɗaya fa, gashi ƙasar America sai asarar sojojinta take da kuma jiragenta. Wannan da kuke gani manoma ne inda suka hango jiragen ƙasar America suna shawagi a wani tsauni inda ake tunanin direban jirgi guda ɗaya ya ɓata. Amma ga 'yan sa kai nan, mutanen ƙauyuka suna bin su da bindigu, suna harbin su ta ko ta ina. Wannan dalilin ya jawo cewa ƙasar Iran za ta fara raba bindigu da dukkan wasu ƙauyuka da wasu tsaunuka da suke wannan yankin. Amma dai gashi nan wa'annan su sun fara bin wa'annan jiragen ƙanana, wato jiragen da aka ɗauko na Nicolas Maduro. Gashi nan suna ta yawa a tsaunuka. Amma labarin da yake zuwa mana a yanzu haka, Jamhuriyar Musulunci ta tada jiragenta wajen zuwa su yi fito na fito da wa'annan jiragen, kuma su nemi wannan guda ɗayan su kayar da su kama shi. Amma dai yanzu ga mutanen ƙauyuka nan wayanda suke ƙauyuka sun fara bin wa'annan jiragen suna harbi. Harbi suke fa. Wannan da kuke gani jirgin ake harbi, amma kuma jirgin yana ta shawagi a wajen, wanda a wannan tsaunukan ake tunanin cewa wannan direban ya makale, inda kuma suka tabbatar da cewa yana gurin saboda suna magana da shi. To amma yanzu ya za a sauka a ɗauko shi bayan ga 'yan ƙauyuka sun ɗauko bindigu suna bin jiragen da harbi?
Assalamu alaikum. Wato tambaya ake wai me zai faru ne idan Iran ta kama wannan pilot, wato wannan matukin jirgi wanda wato jet fighter wanda aka harbo shi a Iran, wanda wato ya ɓace, har yanzu ana neman sa. Me zai faru ne idan Iran ta kama shi? To kafin mu ansa wannan tambaya, bari mu je a gurguje mu bada update a wadda ke mun riga mun sani tun jiya, duk da na yi video a Turanci a inda na faɗi abin da ya faru, a inda wato ita air defense na Iran ta kabo jirgin Amurka F-15. Akwai matuka guda biyu, ɗaya mai tuƙi, ɗaya kuma weapon officer, a inda suka ejecting, wato suka fitar da kansu, wato suka fita, lema ya ɗauke su ya je ya landing ɗinsu a wasu wurare. An ga ɗaya, ba ga ɗaya ba, a inda Amurka ta neman ɗayar shi, ita ma Iran tana neman ɗayar. Iran ta ba da kuɗi, ta fito da kuɗi, ta ce duk wanda ya ga inda ɗayan yake za a bashi kuɗi da sauransu. To ana can ana ta nema, a wato mutane ma an bazama, ita ma America ta shigo da jirage ana ta nema da sauransu, da inda na yi video a kai. To sannan kuma maga mashigin ruwan Hormuz, wato a wasu ƙasashe sun ana bari suna shigowa da ruwa. Sannan kuma wato mun ga wato an ci gaba da har-hare tsakanin wato Iran, Israel da sauransu. Ita America dai ta dukufa wajen nemo wannan pilot din nata. Ita kuma Iran, Israel ta ce ba ta dakata ba, amma ba za ta kai hari wannan wurin da aka suka ejecting din kansu ba, ma za su mun ga sun kai hare-hare a ƙasar a cikin Tehran. Ita ma Israel, ita ma Iran ta kai hari a wato a Israel da kuma sauran wurare. To sannan kuma akwai wani abu da ya ɗau hankali wanda ya faru, wanda ita Iran take nema ta binciki me ya faru, a inda wato ita Iran ta kabo wasu drone, wato jirage mara matuka, wanda ƙirar China ce, wanda ake cewa su wato Wing Loong 2. Wing Loong 2 wato jirage ne na drone wanda suke zuwa su naɗi bayanan sirri kuma su yi attack. Abu biyu suke: su naɗi bayanan sirri, su yi attack. Iran ta kaɓo su, da ta kaɓo su ta je ta studying ɗinsu, ta ɗauka a wato MQ Reaper drone ne na America, amma da ta studying sai ta ga na China ne. To ba wai matsalar na China ba ne, a'a, daga ina aka harbo su. Tun san dai America ba za ta yi amfani da abin nan China ba, sun san Israel ba za ta. To yanzu suna zargin ƙasar Saudi Arabia ta shigo wannan yaƙin, ko kuma ita a sirce suna harbo masu wannan drone ɗin, ko kuma Qatar, saboda ita Iran ta san cewa Qatar, sorry, ba Qatar ba, United Arab Emirates, wato UAE, tana da wannan drone ɗin. Sannan kuma America tana da wannan, sorry, Saudi Arabia tana da wannan drone ɗin. So kamar yadda muke ga muku, ita wato ita China za ta iya saida ma kowa da kayan yaƙi wanda ke da duniya an sani, ko da duk ƙawancenka da China, in kana yaƙi da wani ba ta ƙi ba ta saida ma. Yanzu China za ta iya saida wa India da kayan yaƙi, ta saida wa Pakistan da kayan yaƙi. Ita haka take. Akwai da ke akwai da wanda suke ƙawance sosai da sauransu. To yanzu wannan abu ya ɗau hankali, inda Iran ta na buƙata ta san me ya faru, a ina wannan drone ɗin aka harbo shi. Idan an harbo shi daga Saudiya ne ko Qatar, United Arab Emirates, damin sun shigo cikin wannan yaƙi kenan. Amma inda na ga muku dama, idan wuri ya wuri za su shiga. Idan dai aka ci gaba da kai wani hare-haren, za su shigo cikin wannan yaƙi, don na yi wannan hasashe ɗin da sauransu. To a wani abu da ke faru, bari mu koma wannan tambaya na me zai faru idan ƙasar Iran ta kama wannan pilot ɗin. To kamar da muka sani dai, wato shi pilot ɗin yanzu ba wanda ya gan shi. Amurka tana ta dukufa, an ga ɗaya, ba a ga ɗaya ba. Iran ta dukufa, IRGC suna can suna ta nema, wanda ke musan abin da ya faru, wanda yake mun riga mun sani, wato F-15 ne, wato air defense ne Iran. Akwai wanda ne suna cewa da an ce kaza, an ce Iran ba ta da Air defense, ba wai Iran ba ta da air defense ba ne. Wato abin da ya kamata mutane su gane shine, wato Iran tana da air defense, tana da four layered air defense ma, kamar inda Israel take da shi. Israel tana da beam air tana da beam, tana da David Sling, tana da Arrow 1, tana da Arrow 2, tana da Arrow 3, tana da wato Iron Dome. Sannan ita kuma Iran tana da S-300, tana da Bavar 373, tana da Khordad 15, tana da kuma Cobra V8. Dukansu tana amfani da su as layered defense system. Iran tana defense kawai. Da only thing is, ai da ma wadan kana defense system doesn't mean cewa wai ba za a yi maka kutse ba. Ba inda ake wa Israel kutse din ba, ita ma missile na shiga a kaba wasu abun. To ita ma Iran din ana mata kutse ne yawanci da stealth, wato jirage masu layan bata yawanci da su. Amma irin su F-15, S-16, S ba su da layan bata, za a iya dandana za radar za ta gano su. Ai ta radar ita take gano jirgi kafin harbe ta. Sai ta gano jirgi tukuna, sai ta gaya wa air defense, ga na gano jirgi waje coordinate kaza, sai a harba wurin. To ita jirage masu laya, wato stealth technology kuma, ai ba wai laya ba wai bacewa suke bat ba, a'a, wani abu suke da shi wanda sauran jirage ba su da shi. Misali, suna da RAM, wato radar absorbent materials, wato sannan kuma da suna da RCS, wato radar cross section reduction. Su waɗannan jirage, wato masu layin bata kenan, kamar irin su F-35, wanda ke su wannan RAM ɗin, radar absorbent materials, wato ma'ana suna da wani abu da aka shafe jirgin da shi, wanda yake shi radar ɗin da zai ɗago su ɗin ba zai gansu sosai ba. An shafa jirgin da wannan RAM ɗin, an shafe, an lulluɓe jirgin. So ko da zai ga jirgin, sai ya zo kusa kusa da shi, ko kuma zai hango shi can, zai ga ɗan ƙarami wanda shi air defense ɗin ba zai iya harbawa ba, saboda ya gan shi kamar tsuntsu, wanda ya kamata ya gan shi da faɗi. To shine wani R. Sannan kuma ya wani RCS ɗin, wato radar cross section reduction, ma'ana wato hasken da radar ɗinka za ta haska ta kai wa jirgin, sannan ta gano jirgi ne, sannan ta dawo da hasken ta gaya wa radar ɗin fa jirgi ne, sannan a gaya wa air defense, air defense ya harba. To shi kuma a wannan jirage masu layin bata suna da wani abu da zai hasken da radar za ta haska ma jirgin, sai ya scatter hasken, ya tarwatsa hasken, inda hasken ba zai dawo ya gaya wa radar cewa fa jirgi ne a wurin ba, har a gaya wa air defense aka harbi. Wannan abu ne cikin lokaci kalila. To abin da suke da shi kenan, ba wai bacewa suke completely ba, this is technology ne wanda ke abin da ke faruwa. Sannan kuma ita Iran ai tana da Cobra V8, wanda ke shi kuma yana ƙoƙari ne wajen gano irin wato jirage masu stealth, wanda yawanci ba ta da shi da yawa. Ta sa su a wajen Bandar Abbas, wajen da Strait of Hormuz da sauransu. Tana da su Bavar, suna da Khordad, suna da 300, suna ba su suke harbe-harben na ai. To abin da ke faruwa shine, kamar irin jiragen su Israel, akwai bulkiya, suna bulke masu ne. Sannan kuma su ita ma Israel tana da F-15, FY, sun modifying jiragen su na bulkiya, maneuverability, a shi yasa ake son jiragen sama. Sannan wannan masu abu na to amma from time to time za su iya kabo jirage, za su iya ai akwai air defense. Rasha ba ka gani ana mata kutse ba, duk da take da the best air defense a duniya? Duk duniya ba mai air defense a Rasha, amma kuma Ukraine tana masa kutse da drone, tana mata kutse da missile, tana mata kutse. So it doesn't mean cewa wai abin nan. So wannan abu da ke faruwa kenan. To bari mu koma kan tambayan, shine me zai faru idan Iran ta wato ta kama wannan wato matukin jirgi, pilot na America? Idan ta kama shi, wato akwai scenario guda uku. Idan America ta riga ganin shi, good and fine, za a ci gaba da yaƙi. Idan aka je aka ga ya mutu, sai za a investigation a ga me kashe shi. Idan Iran ne ta kashe shi, America za ta ɗau fansa, za ta yi retaliating kashe shi da aka yi, za ta facing pressure a gida, an kashe mata soja, dole ta ɗau fansa. Biyu kenan. Idan Iran ta kashe wannan pilot din kenan. Idan kuma mutuwa ya natural, aka tabbatar mutuwa ya ce wajen faɗuwa, wajen da aka fitar da shi ya faɗo ya mutu, to za a ci gaba da yaƙi, ba matsala wannan mutuwa. Amma in aka ascertain cewa Iran ta kashe shi, to America za ta so ta ɗau fansa, za a zafafa hare-hare. So idan kuma Iran ta same shi da rai, to nan ne yaƙin salon cajin yaƙin zai canza. Idan Iran ta same shi da rai, ba za ta kashe shi ba, za ta ɗauko shi ta ajiye shi, za ta yi amfani da shi nan gaba. To tana da leverage. Akwai abin da ake cewa leverage, wato kana da wata marika wanda ke koda an zo sulhu, kana da marika, za ka ba da condition ɗinka, za ka ba da abin da kake so, saboda kana da wani high value prisoner in captivity.
Da in ba a ba, to ba za ka ba da shi ba. To Iran za ta yi amfani da wannan sosai, zai canza salon yaƙi a America. In dai aka kama wani pilot ɗin da rai yana hannun Iran, so za ku ga America za ta ɗan de-escalating kaɗan. Amma from all indication, ita Israel ba za ta yi de-escalating ba. Israel is on a mission, duk mun gani, wanda yake bata ma je wajen neman wajen rescue din ba na wancan. Ta ce za ta ci gaba da zafa har abinda kawai za ta yi ma America, ba za ta kai hari wannan wuri ba. Mun ga sun kai petrochemical kamfanoni na Iran, sun kai masu attack a yau ɗin nan, wanda yake na ga muku suna da mission yawa. Ita kuma Iran ta san da haka. That is why it is ready. Iran has been ready for this war for the past 20 years. So wannan ba abu mamaki bane. Mutane ne akwai wanda suke cewa wai a ban na ya san Iran, na I know da siyasar Iran, na san ƙarfin sojan Iran, na karanci Iran. So yasa nake ba ku wannan layered defense ɗinta, kuma arsenal ɗinta tana da one of the most formidable missile in stock. So wani abubuwa da suke faruwa kenan. Za mu ci gaba da bibiya mu ga yadda za ta kaya ana can.